Assalamu alaikum masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka ta Salam TV Nigeria. A cikin wannan shiri na hasken rayuwa da wannan tasha mai albarka take gabatar muku. A cikin wani littafi da muke karanta muku mai suna Daular Usmaniya, wanda a Shek Muhammad Isa Talatal Mafara ya rubuta. Allah ya saka masa da alheri. Ya Allah ya sa aljannar Firdaus ta zama makoma gare shi da mu da duk masu sauraron wannan tasha mai albarka ta Salam TV Nigeria. Mai gabatar da wannan shiri Nura Abubakar Ɗandago. Idan mai kallo sauraro bai manta ba, mun tsaya a inda Sarkin Musulmi Bello ya ce a lokacin Sarkin Gobir ya ga jama'a ba su barin yin hijira, sai ya rubuta Shehu da cewa ya dawo a muhallin da ya bari, wato Dagel. Shi ko Shehu ya rubuta masa da cewa ba zai dawo ba face sai shi sarkin ya tuba, ya tsarkake addininsa, ya zama addininsa ya kasance a daidai da na jama'a. Haka kuma ya shimfiɗa adalci a cikin ƙasarsa. Haka kuma har ya mayar wa musulmi abubuwan da ya ƙwace daga gare su. Idan ya aikata waɗannan abubuwa, to zai koma can Dagel. Sarkin Musulmi Bello ya ce a lokacin takardar Shehu ta sadu da shi, dukkan waziransa da malamansa suna zaune a wajensa, sai ya shiga zagin Shehu Usman Dan Fodiyo da jama'arsa. Ya yi wa malaman da ke wurin fatawa game da al'amarin Shehu da kuma jama'a. Sai malaman suka ce masa, kai ne akan gaskiya, Shehu ko da jama'arsa akan ɓata suke. Sarkin Musulmi Muhammad Bello ya ce wannan ya yi daidai da abin da Yahudawa suka faɗa dangane da al'amarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da mushrikai suka tambaye su cewa wane ne ya fi zama akan hanya, shin su ko kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Sai wani mutum da ake kira Ibnu Suriya ya ce su bayyana addininsu a gare shi. Sai mushrikai suka ce sun kasance suna soke raƙuma, suna baiwa alhazai ruwa, suna fansar wanda aka kame, kuma suna tsaron ɗakin Ubangiji. Haka kuma suna bautar abin da ubanninsu ke bauta ma, kuma suna sadar zumunta. Sa'an nan ya ce, to menene addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Suka ce shi mai yanke zumunta ne, kuma wanda ke tare da barayi masu yi wa alhazai sata, wa iyazu billahi. Sai shi Ibn Suriya ya ce lalle ku ne mafi zama akan hanya fiye da shi. Dangane da haka ne Allah ya saukar da ayoyi guda huɗu da ke cikin Suratul Nisa'i, sura ta 4, aya ta 51 zuwa ta 54. Sarkin Musulmi Bello ya ce wani malami mai tsoron Allah, wanda a can da yana ɗaya daga cikin waziran sarki, ya ba shi labarin cewa a lokacin da aka karanta wa sarki takardar Shehu yana wurin, amma shi mai karatun ya canja abin da ya so ya kuma ƙara abin da ya so. Sa'an nan sauran miyagun malamai da ke zaune suka amince da haka. Wannan ba don wani abu ba face sai don su ƙarfafa sarki ya yaƙi Shehu da jama'arsa. Bayan ƙara karanta wannan takarda, sai sarki ya cewa wanda ya kawo takardar ya yi tafiyarsa baya da jagoran da zai bashi. Sai ce masa idan Allah ya kai shi ga Shehu ya gaya masa cewa yana nan akan tattali da shiri na isowa wajensa. Shi ko Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi tattali na haɗuwa da shi. Shi wannan manzo ya fita daga wajensa bai san inda zai fuskanta ba, kuma bai sami mai raka shi ba. Alhali mutanen Sudan sun kasance suna kashe duk wani bafillace da suka gani. Sai shi wannan manzo ya bi sashen hagu har ya zo wajen Angubulu. Angubulu ya ba shi wanda ya nuna masa hanya har da ya sami isuwa wajen Shehu Usman Dan Fodiyo. Ya ba shi labarin duk abin da ya faru. Waziri Gidado ya ambata cewa lokacin da Shehu ya iso Gudu, aka gwada masa gidansa da Aliyu Judo ya yi masa, sai ya ce a kawo masa gadonsa na wa'azi. A lokacin da ya hau kan gadon sai ya ga yadda jama'a, sa'an nan ya yawata da hannunsa tsakanin sama da ƙasa kuma ya jinƙe su. Sai ya ce hakika na tuɓe shirin duk wani mutum baligi, kuma abin yana hannuna, sai fa abin da yake shiryawa don iyalinsa. Sa'an nan kuma ya sake yawata shi hannunsa lokaci na biyu kuma ya jinƙe shi, sai ya ce na karɓa mulkin duk ma'abocin mulki a cikin wannan ƙasashe face sai wanda ya zo a gare ni. Sa'an nan ya sake yawata hannunsa lokaci na uku kuma ya jinƙe shi. Sa'an nan ya ce duk wanda ya fitar da ni daga gidana to shi ma zai fita daga gidansa in Allah ya so. Waziri Gidado ya ce bayan da Shehu ya ƙare sai ya addu'a, sa'an nan ya shiga gidansa. An ce babu wanda ya zo a wajen Shehu sai sarkin Ahir Wanda yake shi kaɗai ne mulkinsa yanzu, wato dai shi kaɗai ne ya shiga cikin togiyar Shehu. Wani abu da Shehu ya ambata yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ke girmama bayansa da shi na daga karamomi. Karama kuwa abu ce tabbatatta, kamar da bayaninta zai zo nan gaba in Allah ya so. Yi mubaya'a ga Shehu. Bayan haka sai jama'a suka fahimci cewa babu amana tsakaninsu da sarkin Gobir, haka kuma dukkan waɗanda ke hanyarsa cikin mutanen Sudan da Azbin sun bi ra'ayinsa akan nuna ƙiyayyarsu ga Shehu da jama'a tasa. Babu wata mafaka ga jama'a a wajen sarakunan waɗannan ƙasashe, domin dukkansu sun haɗu akan tumɓuke Shehu da jama'arsa. Ganin wannan shi yasa suka yi tunanin tsayar da shugaba da zai jagorance su, domin bai halatta jama'a su zama yashe ba tare jagora ba. A bisa ga haka sai suka yi wa Shehu baya akan Alkur'ani da sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farkon wanda ya masa mubaya, kamar yadda sarkin musulmi Muhammad Bello ya ambata, shine Muhammad Abdullahi. Muhammad Abdullahi. Farko wanda ya masa mubaya, kamar da sarkin musulmi Bello ya ambata, shine Malam Abdullahi, sa'an nan shi kansa Muhammad Bello, sa'an nan Umaru Alkamu. Daga baya sauran jama'a suka yi masa mubaya. Wannan abu an yi shi ne da dare. Ita wannan mubaya an yi ta ne a shekara ta 1218 ga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ta daidai da shekara ta 1804 miladiya. Sarkin musulmi Bello ya ce da aka waye gari sai aka kulla tutoci suka je wajen haƙa rami domin yi wa garinsu ganuwa. Wannan kamar yadda Salman Farisi ya yi wa Annabi ishara da ai haka a yaƙin rami a can Madina. Kafin ai wannan, hasali ma kafin tafiyar manzon Shehu zuwa ga sarkin Gobir da wacce wasiƙa, sarkin musulmi Bello ya ce mafiya daga cikin Sudan sun sha tare masu yin hijira akan hanya. Wannan al'amari ya motsa jama'a har suka yunkura a wata ranar Alhamis akan dukkan waɗanda ke aikata haka a wannan sashi, suka kama kisansu da kama waɗansu a matsayin fursunonin yaƙi da kuma ƙwace dukiyoyinsu. Da aka waye gari aka yi sallar Juma'a, sai Shehu ya miƙe yau mutane huɗu ba kuma ya mayar da abin da aka ƙwato ga masu shi. Jama'a suka bi wannan umarni. Haka dai har yau sarkin musulmi Bello ya ce kafin tafiyar manzon Shehu zuwa wajen sarkin Gobir, waɗansu daga cikin hakimansa suna kai musu harare, amma Shehu yana kawar da kai ga waɗannan. To a lokacin da manzo ya dawo ya ba su labari, shine suka yi ƙoƙari ga yi wa Shehu baya da kuma haƙar rami don ya zama kariya ga mahallin da suke zaune. Azar shashi na farko na daular musulunci. Bayan da aka yi masa mubaya, sai Shehu ya azar shashi na farko na daular ta musulunci. An yi wannan kuwa ta hanyar zaɓen ɗan uwansa Abdullahi da ya zama wazirinsa na farko, sa'an nan abokinsa Umaru Alkamu a matsayin wazirinsa na biyu. Sa'an nan ya zaɓi abokinsa mai suna Muhammad Sambo ɗan Abdulrahman ya zama limami na sallah kuma alƙali mai rarrabe jayayya tsakaninsu. Da wannan ne aka kammala azar shashi na farko na daular musulunci ta Usmaniya. Jajiberin hijira. Yana da kyau a yi bayani akan abin da Shehu ke gudanarwa kafin hijira, banda karantarwa da wa'azi, wato ta hanyar rubuce-rubuce. A shekarar ta 1217, a lokacin da al'amura suka caɓe kuma suka yamutse a tsakanin Shehu da sarakunan Gobir, kuma ya ga dukkan alama babu makawa sai an gwabza ko kuwa shi Shehu ya hijira, domin wannan ita ce sunna ta annabawa. Sai Shehu ya fara rubuce-rubuce masu zafi yana bayyana ra'ayinsa dangane da daular Gobir. Ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan rubuce-rubuce shine littafin Almasailul Almuhimma, wato muhimman matsaloli. Shi wani littafi an rubuta shi ne shekara ɗaya cif kafin hijirar Shehu, domin an ƙare rubuta littafin a ranar Talata a lokacin sallah azahar, wadda take rana ta 13 ce ga watan Zulƙidda ta shekarar da aka ambata a sama, wato shekara ta 1217. Shi ko Shehu ya yi hijira shekara ta 1218 a cikin watan Zulƙidda a ranar Alhamis 12 ga watan. Shi wannan littafi na Almasail ya yi magana ne akan waɗansu manyan matsaloli da ya wajaba jama'a su fahimta kuma su yi la'akari da su. Matsalolin kuwa sun kai har 14. A farkon littafin Shehu ya ambaci cewa bayan haka waɗannan su ne muhimman matsaloli waɗanda mutanen Sudan ke da buƙata ga fahimtarsu, kuma da duk waɗanda ƙasarsu take kamar tasu na daga 'yan uwa a cikin dukkan ƙasashe da garuruwa. Waɗannan matsaloli 14 su ne: Matsala ta ɗaya bayani ne akan cewa an gina addini akan lura da fahimta, kuma duk wanda ke bin ra'ayinsa bai zama mai bin shari'a ba. Na biyu, matsala ta biyu bayani ne akan cewa Baya halatta ga musulmi su zauna sake akan zaɓinsu ba tare da yin bai'a ba. Matsala ta uku ko ita ce ta yin bayani akan hukuncin yin hijira daga ƙasar kafirci zuwa ƙasar musulunci, kuma daga ƙasar da ake aikata biɗa zuwa ƙasar da ake bin sunna, da kuma yin hijira ga ƙasar da ake gudanar saɓo zuwa ƙasar da ake wa Allah ɗa'a. Matsala ta huɗu kuwa bayani ne akan hukuncin jibintar kafirai, wato taimaka musu ko neman taimako daga gare su. Matsala ta biyar bayani ne akan hukuncin dukiyar musulmin da ke zaune a ƙasashen kafirci akan son ransu. Matsala ta shida ta yi bayani ne game da hukuncin dukiyar kafirai a lokacin da ake abota da zaman lafiya tare da aminci daga zubar da jininsu. Matsala ta bakwai bayani ne akan game da hukuncin yin jihadi da kafirai da kuma bambancin da ke akwai a tsakanin yaƙi da kafirai na asali da kuma waɗanda suka yi ridda. Matsala ta takwas ta yi bayani ne game da yaƙi da masu bore da kuma musulmi waɗanda suke tare da su. Haka kuma da bambancin da ke akwai a tsakanin yaƙi da su da kuma yaƙi da waɗanda suka fita daga ɗa'ar sarkin musulmin da aka yi ijima'i a kansa. Matsala ta tara bayani ne game da kare kai daga abokan gaba idan suka yi wa jama'a riski a cikin ƙasarsu. Matsala ta tara bayani ne game da kare kai daga abokan gaba idan suka yi wa jama'a riski a cikin ƙasarsu. Matsala ta 10 bayani ne a game da hukuncin sayan bafulatinin wannan ƙasa ta Sudan domin mallakarsa da bautar da shi. Matsala ta 11 bayani ne a game da sayan bayin da ake zuwa da su da ƙasashen da musuluntar mutane ta watsu, musuluntar mutanensu ta watsu. Matsala ta 12 bayani ne game da abin da ake kira halas da wanda ake kira haram da kuma abin da ake kira shubaha. Matsala ta 13 ta yi bayani ne game da mu'amala da azzalumai. Matsala ta 14 ta yi bayani ne game da hukuncin kai da kawo zuwa ga 'ya'yan duniya daga cikin azzalumai da wasunsu, saboda abin da mutum yake tsammani akan haka na samun wani amfani ga musulmi da kuma tunkuɗewar cuta daga gare su. Waɗannan su ne matsaloli da Shehu ya rubuta kuma ya tattauna a kansu a jajiberin hijira. Wannan rubutu ga dukkan alamu ƙarfafawa ne da jan hankalin jama'a ga abin da za su yi kicibis da shi ba tare da jimawa ba. A wani ɓangare kuma idan muka dubi waɗannan matsaloli za mu ga suna bayani ne yanayin wannan ƙasa ta Sudan, wato dai ƙasar Hausa da maƙwabtanta, dangane da abubuwan da ke gudana a cikinsu na kafirci da saɓo da biɗa. Haka kuma da bayani akan zaluncin sarakuna da magoya bayansu. A wani ɓangare kuma akwai ƙarfafawa ga musulmi da su tayi tsaye su zaɓi jagora wanda zai gudanar da al'amuransu. Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya fito fili ya yi bayani yanayin yadda sarakuna ke gudanar da mulki a cikin wannan ƙasa a cikin littafinsa mai suna Kitabul Farqi Baina Wilayati Ahlul Islam wal Wilayati Ahlul Kufri. Shi wannan littafi ana kyautata zaton cewa an rubuta shi ne a lokacin da ake yin jihadi ko kuma bayan jihadi. To ko dai menene gaskiyar batun littafin na bayani ne akan yadda al'amura suka dagule a ƙasar Hausa. Wanda shi ne sa Shehu ya wallafa littafin domin ya bayyana wa jama'a bambancin da ke akwai a tsakanin daula ta musulunci da wadda ba ta musulunci ba, domin jama'a su kasance akan basira. A kaɗan daga cikin abubuwan da ya ambata akan yadda masu mulki ke gudanar da al'amuransu, yana daga hanyar mulkin ma'abota kafirci su biya buƙatocinsu ta hanyar sha'awa kamar dabbobi. Haka kuma suna gina mulkinsu akan abubuwa biyu, wato gado da rinjaye ba tare da shawara ba. Daga ci akwai ɗora jama'a su ba da dukiya wadda shari'a ba ta yarda da ita ba. Wannan shine kamar abin da suke kira jangali da kuɗin gari da kuɗin sallah. Wata hanyar mulkin su ta ce cin duk abin da suka samu na halas ne ko haram, kuma da sanya duk abin da suka samu na daga tufa halas ne ko haram. Haka yake ma dangane da abin hawa da muhalli na zama, wato dai ba su damuwa da duk yadda al'amari yake. Yana daga hanyar mulkin su zo musu da wata dukiya kyauta da sunan gaisuwa. Daga hanyar mulkin su akwai tara mata a cikin gida, abin da ya kai matsayin har wani yakan mallaki mace 1000. Daga hanyar mulkin su akwai abin da ake a kasuwa na ɗora wata dukiya akan mafauta da sauran 'yan kasuwa a ranakun da kasuwanni ke ci. Suna ba waɗannan sunaye a gamu da tausa. Daga cikin halayyar mulkinsu akwai ƙwace dabbobi mutane domin ɗaukar kayansu. Duk wanda ya bi dabbarsa zuwa wajen ajiye kaya to sai ya zo da abarsa. Wanda bai haka ba to ta zama tasu. Kaji zalunci.
Waɗannan abubuwa da aka ambata na ɗora talakawa kuɗaɗe da sunan jangali da haraji da kuɗin sallah, kuma da ƙwace dukiyoyin talakawa da wulaƙanta al'amarin mata har su zama kamar abin sayarwa, da cewa mace ko a gida ba ta da ƙima sai abin da aka so da ita, tare da canja dokokin Allah musamman ga matsala ta gado, da rashin tsayar da haddi da ƙisasi, da handame dukiyar baƙi tun ma ba a ce waɗanda suka mutu a cikin ƙasashen da ba nasu ba, musamman matafiya. A wani ɓangare kuwa ga sanya talakawa a cikin rundunar sojoji akan tilas, wanda duk yaƙi to sai a ɗora masa dukiya mai yawa da zai biya. A wani ɓangare ga cin rashawa da karɓar toshiya, haka kuma ga watsi da al'amuran talakawa ta hanyar ƙin sauraron koke-kokensu. Sun kasance kuma masu hana mata su yi lulluɓi kamar yadda suke hana maza yin rauna, suna ambaton wannan da sunan doka. Ta gefen gaisuwa kuma ga zubawa kai turɓaya a lokacin gaisuwa, ga kuma kiɗa da bushe-bushe da bugun ganguna. Haka kuma sarakuna sun kasance masu girman kai da jiji da kai, kuma maƙaryata masu ha'inci, kuma duk wani wanda ya ƙi yin ɗa'a ga abin da suka shata to za a yi masa horo mai tsanani. Waɗannan abubuwa da suka gabata su ne Shehu ya tarar kuma sun bunƙasa har ya zama ga malamai dubbai a cikin ƙasa, amma babu mai ikon cewa uffan a game da su, sai dai mutum ya kama bakinsa idan dai har bai ba da goyon baya ba. Ya zama wajibi akan Shehu a zamaninsa na mai son kawo canji da ya fuskanci waɗannan al'amura ta hanyar duk wani abu da ke cikin ikonsa, ta yin wa'azi da amfani da alƙalami wato rubutu. Wannan ko shine ya faru. Farko Shehu ya yi amfani da wa'azi da karantarwa, daga baya gashi ya yi hijira, sa'annan ko gashi ɗauke da makami domin yin jihadi fi sabilillahi. Wannan na nuna da'awa abu ce mai mataki waɗanda dole ne sai an bi su sa'annan za a sami nasara akan al'amura. Waɗannan matakai su ne gyara rayuwa da ƙoƙarin azata akan hanyar Allah, canja al'amura da zuciya da kuma harshe, yin hijira idan aka matsa wa mutum ko kuma ya ji tsoro kan addininsa, ɗaukar makami da tsayar da jihadi idan aka sami damar haka, kafa daula da tabbatar da hukuncin Allah a bayan ƙasa. Faɗakarwa. Waziri Junaidu a cikin littafinsa Labdul Muɗatati yana cewa Shehu Usmanu, Allah ya ƙara masa yarda, shine farkon wanda ya fara tsayar da jihadi a wannan nahiyar ta Sudan, kuma Allah ya taimake shi akan haka. Amma ya nuna cewa akwai waɗansu da suka yi niyyar yin jihadi amma ba su sami ikon yin haka ba. Wannan kamar mashahurin sarkin nan da aka yi a wannan nahiyar ta Afirka ta Yamma mai suna Askiya, wanda ya kafa daular Sungai, kuma shi ne farko wanda aka fara kira da sunan sarkin musulmi a wannan nahiya ta Sudan. Haka kuma wani malami mai suna Jibril dan Umar, wanda aka bayani a kansa na cewa yana daga cikin malaman Shehu. Shi wannan malami ya zauna can tare da Azbinawa, amma da yake karantarwarsa akwai tsanani a cikinta, sai su Azbinawa suka kore shi ya dawo ƙasar Gobir. Daga baya sai ya tafi zuwa aikin haji. Waziri Junaidu ya ce wannan malami shine farkon wanda ya zo wa Shehu da tutocin nasara. Haka kuma shine farkon wanda ya yi wa Shehu mubaya'a tun kafin jihadi. A game da shi ne Shehu ke cewa duk wani abu da aka faɗa a game da shi, a game da Shehu, to ba komai bane face kumfa ce da kumfar Jibrilu. A nan mun ga cewa Shehu ya yi hijira kuma har an yi masa mubaya'a kan tsayar da Alkur'ani da Sunna. To yanzu abin da ya rage shine mu ji muhimman abubuwan da suka faru bayan hijira. Za a bi abin ne akan tsari na shekara da shekara na shekara shekara. A nan duk abin da zan ambata mafi yawansa zai zo ne daga littafin Infaqul Maisuri da kuma littafin Labdul Multaqadati in Allah ya so. Babi na biyar, yaƙe-yaƙen Shehu shekara ta farko ga hijirarsa. Daga cikin yaƙe-yaƙen da aka yi a shekara ta farkon hijira akwai yaƙin Matankari. Shi dai wannan yaƙi Shehu da jama'arsa ne suka sami nasara a cikinsa. Haka kuma a cikin wannan shekara ce aka yi yaƙin Giniga. Shi ma a wannan yaƙin jama'ar Shehu Usman Dan Fodio suka samu nasara, suka kashe na kisa kuma suka kama fursunonin yaƙi. A cikin watan Rabi'u Awwal na wannan shekara ne aka kai wa jama'a harin bazata. Muhammad Bello ya jagoranci ƙungiya ta mutum 5 domin kora waɗanda suka kawo harin kafin rundunar Kafin rundunar ta sosai ta shirya, ya fita tun lokacin sallar loha, amma ba su sami tarar da abokan gaba ba sai a wajen lokacin sallar la'asar, kuma suka komo bayan sallar magariba. Muhammad Bello ya ce sun ji kishi ƙwarai, wanda har ya kai su ga sukan yanka shanun da abokan gaba ke bari a baya domin su tsotse ruwan da ke cikin tumbi. A cikin wannan karawa ce ladanin Shehu Ahmadu Sudani ya yi shahada. Yaƙin Konni, shi dai wannan gari ne na Konni, gari ne mai tarihi, kuma kamar da Muhammad Bello ya nuna, gari ne da ke cike da malamai, tun ma ba a ce na ƙabilar Fulani ba. Wanda ka cikin sarakunansu mai suna Muhammad da Mako ya kai waɗannan malamai hari akan yaudara, ya yanka mutane makaranta Alkur'ani da malamai fiye da 40 a cikin masallatai, kuma ya kama 'ya'ya, ya ƙwace dukiyoyi. Daga cikin waɗanda suka kuɓuta daga wannan hari akwai malamin nan salihi mai suna Muhammad Sa'ad, wanda ya zo garin Marata ta ƙasar Gulmi ya zauna. Wannan matsala dai ta faru lokaci mai tsawo kafin bayyanar Shehu. Amma game da yaƙi na Konni, shi ya auku ne bayan yaƙin Matankari a cikin watan Rabiul Awwal. Wanda ya jagoranci yaƙin shine wani almajiri na Shehu mai suna Muhammad Gairu. An kai wa birnin hari bayan da aka sami labarin cewa sarkin Gobir ya yi sansani kuma zai auka wa jama'a, to sai suka riga shi. An yi gumurzun yaƙi a wurin, a inda aka kashe jama'a masu ɗimbin yawa, amma kuma daga baya suka sami nasara, suka karkashe maza, suka kama mata da yara. Hatta sarkin garin Konni ya cimma ajalinsa a wannan gumurzu. Yaƙin Kwato, shi dai wannan yaƙi na Kwato, malamai masana tarihi sukan kwatanta shi da yaƙin Badar wanda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi da shi da sahabbai. Wancan yaƙin shine inda Allah ya ƙarfafa musulunci, aka rauna kafirai a lokacin da sahabbai suke 'yan kaɗan, ga ƙarancin abinci kuma ga ƙarancin makamai da abin hawa. To haka al'amarin yake a game da Shehu da jama'arsa. A lokacin sun yi hijira, ga su cikin ƙarancin abinci, ba abin hawa kuma ba makamai, haka kuma ga su 'yan kaɗan idan aka kwatanta su da abokan hamayya. An rawaito cewa shi sarkin Gobir tun a lokacin da Shehu ya hijira ya fara tunanin yadda zai kashe wannan wutar da ta taso. Saboda haka sai rubuta wa mashahuran sarakunan Hausa wasiƙa da su taimake shi ga wannan al'amari. Duk da kasancewar kafin bayyanar Shehu sarakunan wannan ƙasa ba su kan haɗa kai ga yaƙi ba, su kan haɗa kai da yaƙi ba, amma a nan sun yarda da su haɗa kai domin a yaƙi Shehu. A dalilin haka suka karɓi kiran da sarkin Gobir ya musu. Waɗannan sarakuna da aka rubuta wa takardu su ne sarkin Kano da Sarkin Zazzau da sarkin Daura da kuma sarkin Azbin. Duk waɗannan sun karɓi gayyatarsa, tare kuma da nuna tsangwama da ƙuntatawa duk wanda aka ce yana cikin jama'a a cikin ƙasashensu. A lokacin sarkin Gobir ya tara rundunarsa, ya sami mutane masu yawa da Allah ne kaɗai ya san iyakacinsu, sai ya fita da rundunar tasa domin haɗuwa da Shehu. Su kuwa jama'ar Shehu Usman Dan Fodiyo a nasu ɓangaren, a lokacin da suka sami tabbacin cewa abokan gaba sun fito domin kawo musu hari, kuma suka sami labarin cewa sun yi kicibis da waɗansu jama'a da ke cikin ƙauyuka akan hanya kuma har sun karkashe su, to sai suka shirya tasu rundunar suka fita. Wanda ya jagoranci wannan rundunar shine Malam Abdullahi Dan Fodiyo. Rundunoni guda biyu sun haɗu a wani wuri mai ruwa da ake kira Tafkin Kwato, wanda ya sa wannan yaƙi ya sami sunansa daga wurin jama'a suka sha ruwan tafkin domin wurin yana haujinsu, saboda sun riga su zuwa wurin. Agali ya nuna jaruntaka a wurin a lokacin da ya miƙe ya kori sashin abokan gaba daga tafkin har ya ƙwace waɗansu dawakai daga gare su. A lokacin jama'a suka kusanto, sai abokan gaba suka shirya gasar dukkan makamai na yaƙi, kuma sun yi duk abin da ake kira tattali na yaƙi. Su ko jama'a an ce ba su mallaki dawakin da suka kai 20 ba. Da haka aka soma aka gwabza, aka yi gumurzu, ƙura turnuƙe. Bayan yaƙi ya lafa, sai jama'a suka ga su ne suka yi nasara, domin sarkin Gobir Yunfa ya juya ya ba da baya, jama'a suka sami ganima mai ɗimbin yawa. Yunfa da ya juya sai isa a wani gari da ake kira Tambarka. Ya so ya harhaɗa wata runduna da jagorancin sarkin Gumi, amma bai nasara ba.
Wannan yaƙi na tafkin Kwato an yi shi ne a shekara ta 1804 ga miladiyya a cikin watan Yuni. A cikin wannan shekara ce ta ɗaya ga hijira, Shehu ya tashi daga Gudu zuwa wani wuri da ake kira Magabci. Wannan ko ya auku a lokacin kaka. A wannan muhalli ne Shehu ya rubuta takardunsa zuwa ga sarakunan Hausa da sauransu. Ita Magabci tana cikin ƙasar Yabo, kuma a lokacin Sarkin Kebbi Muhammadu Moyijo ke shugabancin nahiyar. Kafin Shehu ya baro Gudu, sai ya sami saƙon sarakunan Burmi da na Mafara da Danko sun yi masa murna da nasarar da ya samu a kan Gobir. Wannan kuwa sun yi ne saboda rashin jituwar da ke tsakanin sarakunan da Sarkin Gobir kafin yaƙin. Sarkin Musulmi Bello ya yi bayani abin takardun da Shehu ke aikawa suka ƙunsa a cikin littafinsa Infaku, cewa Shehu ya yi musu bayani ne na nauyin da ke kansa na taimakon gaskiya akan ƙarya, kuma da rayar da sunna da kashe biɗa. Shehu ya nemi sarakunan su tsarkake addininsu ga Allah, haka kuma su barra daga dukkan abin da yake sabo ne ga shari'a. Haka rawa yau da ya neme su da su taimake shi ga abokan gabarsa akan jihadin da yake da su, amma kuma ya ce kada su ruɗu da maganganun abokan gabarsa game da shi. Ya ce in sun taimaki abokan gabarsa a kansa, sai azabta ta same su a sanadiyar yin haka, domin kuwa Allah ya alƙawarin taimaka masu imani. Waɗanda suka zama jakadu na sadar da waɗannan takardu su ne Abdurrahman ɗan mashahurin malamin nan Zamanu da kuma wani malami da ake kira Al-Mustafa. Halayyar sarakuna a lokacin da takardu suka sadu da su. A lokacin da takarda ta sadu da Sarkin Katsina kuma ya dube ta, sai son girma ya kama shi, sai ya kama takardar ya keta. Waziri Junaidu ya ce wannan sarki ya yi kama da Kisra, sarkin Farisa, a lokacin da ya ga takardar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika masa. A lokacin da kuma ta sadu da Sarkin Kano, shi ma sai ya ƙi kuma ya bi hanyar 'yan uwansa, shi kuma ya yi kama da Kaisara, sarkin Ruma. A lokacin da takardar sadu da Sarkin Zazzau, sai ya karɓe ta kuma ya yarda da ita kuma ya tuba. Marubucin nan malamin tarihin mutanen Ingila mai suna Murray Lust yana da ra'ayin cewa takardun da Bello ya rarraba a ƙasar Kebbi kafin hijirar Shehu ba wasu ba ne face waɗannan Wasiƙatul Ahlus Sudan, domin Bello ya ce sai na tafi zuwa Kebbi na watsa wasiƙa na kira taron mutane. Na watsa wasiƙu na kira taron mutane. Wannan magana zai yiwu ta zama haka, kuma zai yiwu waɗansu takardu ne na daban Bello ya rarraba, amma ni a ganina ina da ra'ayin cewa Wasiƙatul Ahlus Sudan zai yiwu an wallafa ta ne ko dai a lokacin da ake tsakiyar jihadi, kamar da Shehu ya rubuta littafinsa na Bayanin Wujubul Hijrati Alal Ibadi a shekara ta 1221, ko kuma an rubuta ta a lokacin da Shehu ke zaune a garin Siffawa. Na fi ƙarfafa ra'ayi na biyu domin ganin abin da ke ƙunshe a cikin takardar baya da bambanci da abin da ke cikin littafin da Shehu ya wallafa a wannan lokaci. Waɗannan ko su ne kamar su Kitabul Amri bin Walatul Muminina da littafin Sirajul Ikwan, Najamul Ikwan da dai sauransu. Wani abu da ke ƙara ƙarfafa wannan ra'ayi shine ganin Shehu ya ɗauko duk mafi yawan abin da ke cikin Wasiƙatul Ahlus Sudan ya ɗura a cikin littafin da ya rubuta a lokacin da yake zaune a Siffawa a shekara ta 1226. Wannan littafi kuwa shine Nasihatul Ahlus Zaman. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka ta Salam TV Najeriya, a nan za mu tsaya, a saurare mu a gaba.